Masu kallo, barkanmu da warhaka. Sunana Bello Ibrahim Bello daga MDC Studios and Craft a cikin shirinmu na Goron Juma'a. To, lalaci da zaman banza ɗaya ne daga cikin matsalolin matasa a Najeriya. Sai ku biyo mu don ganin wasu shawarwari matasa za su bai wa 'yan uwansu matasa. To, wace irin shawara kake ganin zaka bai wa matasa 'yan uwanka a kan zaman kashe wando?
Gaskiya mu ɗin ma da muke fita muke zaga muke neman na kanmu, gashi da rayuwar ta kasance. Balle wanda yana zaune sai dai ya je nan a bashi, ko kuma in ya samu dama ya karɓa, ai kaga ba zai ba. Kuma dai gashi mun fito tun safe, mun bar jihar mu ma balle gari, mun bar iyalanmu, mun tafi har wani jiha daban domin neman rufawa kai asiri, amma gashi da rayuwar ta kasance. Iya kiran da nake wa matasa masu zama dai zaman kashe wando, ina ba su shawari da su tashi a daure a yaƙi jahilci kuma a yaƙi talauci domin a tsira da mutuncin kai. Kar a dogara da cewar sai wannan ya baka, ka dogara da kanka. Yau da gobe dai rayuwa dai mun san muna roƙon insha Allah wata sai labari, muna fatan samun sauƙi insha Allah.
A matsayinka na matashi, wace shawara zaka ba wa ɗan uwanka matashi akan illar zaman banza?
Alhamdulillah. A matsayina na matashi, shawaran da zan ba wa ɗan uwana matashi akan illar zaman banza shine, ita dai zamar banza ba ta da wani rana, ba ta da kuma amfani. Yana da kyau duk wani matashi ya tashi ya tsaya da kafafuwansa saboda ya nemi abin da zai kare wa kansa mutunci, ya kuma kare ma wanda suke karkashinsa mutunci, saboda ya yi tunanin cewa wata ran zai zama mai gida ne, nauyin wasu dai hau kansa ma'ana. So to ya zama dole a rayuwanka har ma wani samu ci a ƙarƙashin ka. A taƙaice dai shawarar da zan iya ba wa 'yan uwana matasa kenan.
To, wace shawara kake ganin zaka ba matashi dan uwanka akan matsalar zaman banza?
Matsalar zaman banza, to ita dai rayuwa a halin yanzu sana'o'in ma ba samuwa suke ba, sai yanayi ne. Wani lokacin ma za ka je ka nemi sana'a ba za ka samu ko biyar ba. To wasu da su je kuma suna hakan, gwanda su zauna ya fi musu, sukan nan samu. To shi amma shawari na ga matasa shine akan ka je akan ka dogara akan kayan wani ko ka je ka yi sata ko makamancin haka, wanda ka je ka nemi wata sana'a ko da ba ta baka yadda kake so. Amma wani lokaci ita arziki na Allah ne, duk lokacin da kake dan samu kana rena, wani lokaci kuma in ka samu za ka fi wasu wanda suka daɗe suna samu da yawa ita ka.
Wace irin shawara kake ganin zaka bai wa matasa 'yan uwanka akan zaman kashe wando?
Gaskiya akwai shawarwari da yawa matuƙa.
To, a bamu kaman shawarwari kaman guda biyu zuwa uku aka a gurguje.
Yawwa, to shi fa zama na banza yana raya abubuwa da yawa a zuciyar matashi. Na farko, matashi na so ya sayi kaya mai kyau ko ya hau mota mai kyau, to babu sana'a, ina da yiwu? Sai dai ka gani a hannun wani, ka ga ya baka sha'awa, to baka da kuɗin saya, ya da ka yi? Shi yake kawo mana irin sara suka da yanzu ya addabe mu a cikin gari, yara ba sana'a. Muna kira ga gwamnati da babban murya ta taimake mu, don matasa su ne jigon rayuwa, su ne jigon al'umma. Ko me da a yi da matashi. Sannan ta nema mana sana'o'i da za mu dinga yi mu rage zaman banza.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Mun gode sosai sosai.
Eh, abin da zan ce wa matashi dan uwana akan gujewa zaman banza, ya tashi ya nemi sana'a, ya daina zama a lunguna, sabila da zaman banza shi yake kawo sara suka, kwacen waya wa al'umma, har a je ga gacin shawara ta canja, a je gidan mutane a yi sata.
San zuciya ta shigo kenan.
Sosai ma.
To, hakan yana da kyau, mun gode sosai sosai.
Yawwa.
To, masu kallo, kun dai ji irin shawarwarin da matasa suka bai wa 'yan uwansu matasa. Sai ku biyo mu wani sati dan ganin me za mu zo muku da shi a cikin shirinmu na Goron Juma'a. Ni Bello Ibrahim Bello daga MDC Studios and Craft nake ce da ku sai wani mako.